لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gashi Allah ta'ala cikin rahamarsa ya sake dawo da mu wannan masallaci, ɗaki na Allah mai albarka, masallacin Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki. Yau a 4 ga watan Rajab, wato shekara 1442 hijirar manzama daga Maka zuwa Madina, wanda ya da 16, haka ne ko, ga watan 2, har yanzu muna watan February kenan, shekara 2021 min na miladiya. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagora. Kan kuma dai muna bayani akan abin da ya shafi nawaya aljana'iz, wato abin da ya kamata mutum ya kulle a zuciyarsa lokacin da yake harka ta wanke gawa ko yi wa gawa likafani, wanda har yanzu muna kan wankan ne. Za mu shiga nan ba da jimawa ba yadda ake likafani shi ma, da hadisan suka tabbata a kansa da yadda ake yin shi. To mun yi bayani akan yadda ake wankan nan a taƙaice, cewa duk wanda ya wanke wanka, ya wanke mamaci, ya suturce shi, to Allah zai mai sutura daga dukkan zunubansa gobe kiyama, wanda ba ƙaramin alkhairi ba ne mutum ya riƙe wannan, ya sa a ransa lokacin da yake wanke gawa Allah zai mai haka, kai ma Allah zai rufa maka asiri. Saboda haka ba abin kyama ba ne mutum ya dinga gudu bai so ya wanke gawa. Sannan muka sake hadisi na biyu da makaranta kuma, inda yake maganar man gassala mayitan fakatama alaihi, duk wanda ya wanke mamaci ya rufa mai asiri, bai bayyana wani abu da ya gani ba wanda bai daɗin faɗa lokacin da yake wankan nan, to Allah ta'ala zai mai gafara har shuɗi 40. Gafara fa, rufin asiri daga Allah zaka samu ɗaya bayan ɗaya har sau 40. To nan muke ta bayani a kai, wanda za mu ƙarasa sai mu shiga mu duba namba ta uku, makaranta shi yanzu kafin mu shiga, zan bayanin suna da yawa. Namba ta uku ya ce man kaffana mayyitan, duk wanda ya wa mamaci likafani, ya to aka yi mai likafani ya rufe shi bayan an mai wanka kenan, sai ya rufe shi, kasahu Allahu min sundusin wa istabraqil janna, Allah ta'ala ya alƙawari zai mai tufafi da tufafi na gidan aljanna ake mai sundus, tufafi ne mai martaba, mai mahimmanci, mai tsada, babu shi a duniya. To irin wannan tufafin Allah kama zai batun da ka taimaki mamaci ka rufe shi. Wa istabraqin, da wani kuma kaya na gidan aljanna, shi ma a gidan aljanna yake. Allah ta'ala ka arzuta mu da wannan kaya. To amma fa wanda yake ba da likafani, yake taimakawa, ko ya sa likafanin bayan an wanke mamacin, ko ya siya da kuɗinsa ya kawo a rufe mamaci, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Amma wani lokacin sai ga a masallaci ana ta bincike, wani ya rasu amma an rasa likafanin da za a binne shi. Duk arzikin mu fa, wannan ba ƙaramin abin kunya ba ne gaskiya. Wannan ladan ya wuce mutum ka sai bandil ɗaya kawo masallaci, ko yadin da zai yi mamaci babba da ƙaramin yaro da mace, ka siya ka kawo masallaci, ka ɗinka ma a kawo, dan masu ɗinkin su ma wahala suke. Kamar yadda gaya muku can baya, ana cewa yanzu a unguwar Sarki wanda suka iya ɗinka likafani ba su mutum biyu ba. To in sun mutu ba, ya za a yi kenan? Wajibi ne akan su ma su koya al'umma, domin duk ilimin da ka iya kana ɓoyewa ba koya al'umma, zai zama bala'i akan gobe kiyama. Abin da mu gane ba kenan, sai ga mutum ya iya wani abu ya sani, amma sai ya ta ɓoye ɓoye ba zai koya kwa ba. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne, amana ce. In Allah ya baka wani abu na ilimi bai wasa ce maka, to kai ma koya wani. Akwai da yawa fa cikin mutane suke karatu na addini, suka je ƙasashen waje ma suka karatu, suka yi a cikin gida, amma suna nan kwance ba su koya kowa karatu. Wannan shi ma sharri ne mai girma, domin amana ce Allah ya baka kuma ka riƙe ka ƙi ba wani, ka karantu ka ƙi karantar da wani. To gobe kiyama mutum zai bayani wannan abin da ya ɓoye na ilimi. Saboda haka duk wani ilimi, ba wai sai ilimin addini ba, da Allah ya hore maka, yi ƙoƙari koya mutane. Shi yasa wasu suka ci gaba. Na iya lissafi, a unguwarmu yara suna faɗuwa a harkar lissafi, sai ƙirƙirar lokaci ko awa ɗaya ne, kila ina da PhD ma akan wannan abin, in koya jama'a ni ma wannan na yi fi sabilillahi. Amma ba kowa yake haka ba, yana ganin ya fi ƙarfin ma ya karantar, dan ba wata sana'a da aka rena irin karantarwa yanzu. In ana ganin kana ma, ana ganin kamar kaskantaccen mutum ne. Wani bawan Allah yake tambaya ta, malam, me sana'a ka? Yace karantarwa ce sana'ata. A ina tambaya da Allah, me sana'a ka? Shi yana ganin ba sana'a bace, ni ko na ganin sana'a ce mafi girma, wanda ita ce sana'a ta annabawan Allah. Amma shi na ganin a'a, ko wani abin da yafi wannan. Saboda yadda hukuma mata wulaƙanta, sai a dinga ƙarya, ana son ilimi yayi gaba. Amma je ka bincika ga malamai, don Allah, malamin da yake karantawa a firamare ko sakandare ko jami'a, ka tambayi albashin shi nawa ne.
Akwai mai ɗaukan ba 30,000 ba, ya zauna gidan haya, yana da 'ya'yaye, shi ma zai kai su makaranta, ya ci abinci, ya za a zauna lafiya jama'a? Amma ga wasu can a majalisa an ce a ba wa'annan bayan Allah 30,000, suka ce kai, 30,000 ya yi yawa. Shi nawa ake bashi a wata? Wajen miliyan 30 yake ɗauka a wata. Amma saboda tsabin mugunta da ƙeta yana tunanin yaya za a yi a ɗauki 30,000 a ba wani bawan Allah da ke karanta da yara. Eh? To kaga wani ma bai kai haka ba, wasu ma 5,000 ake ba su malaman ma saboda walakanci. Saboda haka ya kamata mu gyara, an za mu gyara, muna son mu zauna lafiya. Amma sai dai a yi ta faɗa kawai muna buƙatar ilimi a inganta shi. A kowace jiha za ka ji ana faɗa, amma abin ba da gaske ake ba. Yayin da ka duba malaman cikin yunwa suke, wanda bai ƙoshi ba, bai da wani tunani zai yi bincike, yana da lokaci ya bincike, bai da shi. Amma Allah ta ba kana da sana'a yi, kana da abin yi, za ka iya bincike, ka zauna ka ba da awa 5, awa 10 kana bincike, amma zai amfani yaran nan ko zai amfani manya. Haka ake yi. Amma an ba shi abin da bai ba, yau yana tunanin ya je can ya karanta, wani ya je can. Za ka samu malamin da yake ba yana da wurare sun kai biyar yana karantawa, ina zai shirya abin da zai yada yaran su amfana? Babu. Saboda in ya tsaya a can wurin, abin ba zai amfane shi ba. An ba shi 20,000 ko 30,000, shine abin da aka yarda a ba malami mafi ƙarancin albashi. Ka gaya min yanzu buhun shinkafa nawa yake in za ka ci mata tsakuwa? 30,000 take ko? To ina tumatir yake a nan? Wani yana da yara wajen guda 10 ko 7, zai biya musu kuɗin makaranta. Kai ka san rayuwar ta ƙarya ake. Shi yasa za ga ana ta a yi nan, a yi nan, a yi ta abubuwan da bai dace ba. A tsaya a yi abin da ya kamata, ba za a yi ba. To ya kamata duk abin da za mu yi shi don Allah, sai mu samu ta goma shi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin mu shiga harkar likafanin na, akwai dan abin da ya rage kaɗan. Wancan satin ba mu gama ba, don mu yi magana ne akan yadda ake wanke gawar da kuma su waye suke jibintar al'amarin wanke gawa. Muka yi bayani cewa wasu mutane wajen guda uku ko huɗu wanda aka yi, shi mamacin ya ba da wasiya cewa in na mutuwa ne mun wanka, shi ya fi dacewa. Sannan na biyu mahaifin wannan bawan Allah, na uku kakansa, sannan wanda ya fi kusanci, wanda ya fi kusanci, haka dai har a samu zai mishi wannan wankan haka. Shi yasa manzo yake cewa wani hadisi yake gaya ma Aisha, Allah ƙara mata yadda, law mitti, da a ce kin mutu ke Aisha, Allah ya karɓi ranki, ni kuma ina raye, qabli, kafin in mutu ni ina raye ke kika da su, la gasaltuki, annabi da na miki wanka da kaina. Ashe kenan miji yana iya matarsa wanka, ita ma matar na iya mijinta wanka. Wa kafantuki, ba ma nan ba kuma miki likafani, rufe ki, in sa miki likafani gaba ɗaya. Wa gasalat Asma bint Umais zawjaha Ababakar As-Siddiq radiyallahu anhu. An samu wannan ma karara a bayyane practically, wanda Asma bint Umais ta yi wa mijinta wanka, Abubakar Siddiqi, bayan ya rasu. Kaga ita ta wanke shi ba, babban sahabi, bayan ya rasu matarsa ta mai wanka. To wannan kaga abu ne mai kyawu wanda matanmu da za su iya haka da yayi kyawu. Abu na kusa da ƙarshe za mu bayani akan wankan, ya ce wala yagsilu shahidul ma'arika, sannan ba a wanke wanda ya mutu a fagen fama wurin yaƙi, ba a mai wanka. Saboda me yasa muka cakali? Annabi sallama amara bi qatala Uhudin, saboda manzo Allah ya umarnin duk wanda aka kashe a filin Uhudu, wajen mutum 70 ba a kashe ba, an yudfanu fi thiyabihim, annabi ya ce a rufe su a tufafinsu, ka a canja musu wani tufafi da sunan likafani, tufafinsu shine likafaninsu. Dan hawa sun fara ɗaukan gawa ma za su tafi da ita cikin garin Madina a rufe ta a baki, a kai ta a rufe, aka ce a dawo da ita nan inda suka suna a rufe sa wannan wurin. Saboda haka wayannan bayan Allah ba a musu wanka, saboda matsala ya umarni cewa a rufe su a cikin tufafinsu. Walam yaghsilu, ba a kuma musu wanka ba. Walam yusalli alaihim, sannan ba a musu sallah ba. Shi ma muka duba Imam al-Bukhari wannan hadisi ya kawo shi a cikin Sahihul Bukhari a nambar hadisi na 1343. Kana son duba yadda manzon ake bayani cewa wayannan bayin Allah ba za a musu wanka ba ko ba musu sallah ba. Wa kadhalika la yukfanu, sannan ko ba a yi musu likafani, a ci za musu sabon likafani, tufafin su ne likafanin su. Wala yusalli alaihi, duk shahidi in ya mutu a fagen kama ba a mai sallah. Bal yudfanu bi thiyabihi, za a rufe shi ne akan tufafinsa, cikin tufafinsa da ya rasu, kamar da ya zo a hadisin da ya gabata makaranta. Matsala ta ƙarshe ya ce sai kuma wasiqdu wa huwa alwalidu yasqutu min batni ummihi, wanda ake samun uwa ta yi bari, yaro A haiho shi haka na a yi barin shi qabla tamamihi, kafin ya cika halittarsa, sai an samu wajen kwana 100 da nawa da 20 ko wata nawa kenan? Wata 4 daidai ko? Sannan yake cika halittarsa, sannan a ce za a mai wanka ko a mai sallah. In bai kai wannan ba, ba a yi mai sallah, ba a mai wanka, sai a rufe shi haka ne shi ma. Shine wasiqdu huwa alwalid yasqutu min batni ummihi qabla tamamihi, zakaran kana aw untha, namiji ne ko mace. In dai aka yi barin yaro lokacin haihuwar shi bai yi ba, mace haife shi a haka, to wannan ba za a mai wanka ba, ba za a mai sallah ba, matuƙar bai kai ya cika halittarsa ba. Shine idza balaga arba'ata ashhurin gasala, in ya kai wata 4 sai a mai wanka, wa kafana, kuma a sa mai likafani. Dan bayan Allah, Allah saka musu alkhairi, suna kawo likafani nan kuma Allah zaman na yan yara ƙanana ana kawo aji, Allah saka musu alkhairi. Kuma Allah ta'ala ya alƙawarin zai musu tufafi a gidan aljanna su ma, da na manya da yara suna kawowa. To wannan ba ƙaramin alheri ba ne, mu daure mu ci gaba da yin sa. No. Mutum ɗaya ne kawai ko? Ai, wannan ya kwashi lada da yawa, Allah taimake ni ma in kawo nawa. Na mana.
Suna suna
Eh, babu laifi in dai ya cika cikan halittar shi, babu laifi. Inda za a mai wanka ma da abin nan, in ka sa mai ma babu laifi. Tunda ana iya sa sunan yaro a bakwansa, ko kuma da an haife shi ma ana iya sa mai sunan shi, duk wanda kai yayi. Saboda haka ya ce to wa'annan bayan Allah da wanda ya mutu a fagen fama, shahidi kenan, ba a mai sallah, ba a mai likafani. Haka ɗan ƙaramin yaro da ya haɗo bai kai wata 4 ba, shi ma ba za a mai sallah ba, ba za a mai wanka ba. Kada a yi ta rikici ana jayayya, yadda musulunci ya koyar da mu kenan. Yake cewa sai in ya kai wata 4 tukunna. To in ya kai wasuliya alai, sai a yi sallah kansa, a yi mai sallah, li'annahu ba'da arba'ati ashhurin yakunu insana, domin bayan wata 4 ne yake zama mutum. In bai kai ba a lokacin bai zama mutum ba. Kuma wannan ba dalili ba ne fa yadda wasu ke ɗauka da mace ta samu wata 1 na ciki a je a zubar da shi. Dan yanzu shaidancin ya kai shaidanci. Wani yana tunanin ai talaucin da ake ciki ko bala'in da ake ciki, da mata ta ɗauki ciki ta wahala kenan, ya dinga mata barazana ko dai ta zubar da cikin ko kuma a juya mahaifan ma, kai ko a cire mahaifan ma. Akwai suke matan su wannan gargaɗin, in ba su yadda ba za a rabu. Wata baiwa Allah haka ta biye mishi auren ma, ga ta karamar yarinya duka bata fi shekara 20 ba, shi kuma yana da ƴaƴaye da yawa, ya aure ta, ya matsa da aka je aka cire mahaifan. Bayan kuma sati 2 3 ya ce ya sake ta. Mugu kenan. Wannan zaluncin ya yawa, yadda muke zaluntar ƴaƴayen bayan Allah. Mutum ya auri ƴar mutum, kai yanzu aka ɗauki ƴarka aka yi mata haka, zaka ji daɗi? Wallahi mutane da yawa. Kuma hadafin aure, makasudin aure shine me? A haihu. Shine ki gaya mata sun tambaye mace, to shi da yake cewa ki sha magani, shi ma bai shan magani ne ya sha mana. Ana dandaka ma aiko a dandake shi. Amma sai ke kaɗai ko za a ce a cire mahaifarki, ki sha magani zai miki illa, a yaga jikinta, a sanya mata wata allura sauransu, ta yi wata kaza, duk cutar da su zai yi. Ko matan suna ta biye, maza suna ta biye. To ya kamata dai mu yi hattara gaskiya, mu yi taka tsantsan. To mas'ala ta uku da za mu ɗauka, mas'aloli ne wajen guda 9 akan wannan shirya janaza, sallar gawan da yi mata likafani da wankan da rufe shi da sauransu. To muna mas'ala ta uku yanzu, mun riga mun gama da mas'ala ta farko da ta biyu. Ta farko shine wankan gawan, na biyu kuma shine suwa za su yi wanke gawan nan, na uku da za mu tashi yau shine hukumu takfinihi wa kaifiyatihi, hukunci na yi masa likafani da kuma yadda ake likafani a taƙaice. Ba kuma ta ba a na uku mun karanta shi ma ko in ka duba shafi na 26 ne ko da bakwai, za ku ga shafi na 26 namba ta uku, ya ce man kaffana mayyitan, duk wanda ya yi wa mamaci likafani. Shi ne muke cewa a nan za mu iya fahimta wannan hadisin, ya mai likafani bayan an wanke ya zo ya sa mishi, shi ma ya samu wannan ladan. Ko a'a shi ya siyo likafanin ya ajiye, aka ɗauka aka sa, yana da wannan ladan shi ma. Ayyuka ne masu yawa. Ko a'a ɗinkawa ya yi ma. Kaga mutane da yawa ba za su samu alkhairi da yawa akan sayawa gawa likafani. Wani telan likafani ne, amma ba su da yawa saboda tsoron mutuwa suke yi. Telolin da ba sa ma ƙoƙarin su koya ma, a'a kawai wannan harkar mutuwa dan ba wani abu ake samu da yawa ba, saboda harkar ɗaukan ɗawainiyar gawan yanzu ba kowa yake yi ba. An bar kawai bayan Allah samari da suke tuna mana makabarta Kabari a cikin makabarta, su aka bari da wannan wahala kawai. Domin ka'ida ne in mutum an mashi mutuwa ya tambaya, ya ba da ladan tona kabarin nan da wanda za su yi wanka, duk abin da za a yi ya zama kai za ka ɗauki ɗaune wannan abin. Amma sai aka bari sai mun je can mu ta roƙo don Allah a taimaka, a taimaka, a ba da abin da za su ci abinci wayannan bayan Allah. Saboda su yanzu ba a ɗauke su ma'aikata ba ne ba. Yanzu an tambaye ka kawai kana tafiya aka ce Allah mai aikin ka, ce ai na aiki a makabarta. To mutane suna ganin ba aiki kake baka da aikin yi. To in ko muka ɗauka ba yi da aikin yi, ba za mu taimaka ba a yi wannan, to akwai ranar ƙin dillanci. Dan yanzu kai aka ce an maka mutuwa, mahaifinka ya rasu, ko matarka ta rasu, ko ƙaninka ya rasu, ko wanka ya rasu, sai aka ce to na mai kabarin da kanka, ka mai wanka da kanka, ka sa mai likafani da kanka, za mu iya? Kaga wannan ba ƙaramin fitina ba ce. Haka ya kamata mu.
To ai malam, abin da kawo haka su wanka ɗin nan da haɗa kabari a nan arewa misali.
Na'am.
Ya zan akwai mutane musamman waɗanda an kai mutuwa su za su kula da su suna wanka.
Allah sauka.
Sai wannan abu ya zama kamar ɗabi'a ga mutane, sai shekaru mutum sun kawo shekaru za a ce zai iya yi ma gawa wanka, wani gawa kan sauran ta yi shi.
Sai ya kai shekaru da dama.
Gina kabarin su kuma suna can makabarta, aikin su ne su haɗa kabari kawai. Sai zan waɗansu ba su ma sauraron a ce sai nawa za a ba su.
Allah sauka.
Ko shi mai wankan gawa in zo don wanke gawa bai cewa sai an yi jinga nawa za a ba ni wanke gawa ka.
Yadda aka saba kenan.
Yadda aka saba kenan.
To shi yasa muke wahala. Ko mutane ba za su koya ba gaskiya. Ba za a koya ba, saboda wannan mutuwar ba kullum ake yin ta ba ko a unguwarku ko a layinku. Wani ma sai a wajen wata 3 ba a mutu ba a unguwarku. To wannan aiki ne wanda ko practical ake son a yi shi, in ba ka yi ba za ka iya ba. Da yawa za a ga mutum ya yi karatun addini sai ya je aikin hajji ka sha mamaki, ga Ka'aba a gabanka, je ka yi dawafi, sai ya rasa mata ina zai fara. Amma ya yi Ishimawi, ya yi Ahalari, ya yi Kawa'idi, ga shi a gaban Ka'aba duk ya rude. Shi yasa ake buƙatan practical a aikin na ibadan nan, mu koya yau da gobe, yau da gobe sai ga mutum ya iya. Amma aka ba wasu mutane kawai shi kenan, in sun mutu za ta kama kame. Kuma wasu ma yanda suke wankan gawa, an kaje abubuwan da suke karatu wanda babu shi na bid'a, wasu matan za a ɗauko su wanke matar kan wanda zikiri da suke na wai akwai wai karatun wanka gawa, ko ina suka same shi wallahu alam. Saboda haka wa'annan abubuwan dole sai mun gyara mu yi shi aikace, ko ka abubuwan wasu mutane su kaɗai. Mun je mutanen da aka ce ma za su yi in ma za su yi wannan ya kamata su yi wankan gawa. Wasi wanda aka ce yayi yayi, ba ka dinga bi ba kana dila kawai sai an yi mutuwa a kira ka wanke gawa. Sun an yi mamaci yayi wasiya, ƙyale su wanke abin su mana. In akwai ɗan shi ya mishi ko mahaifin shi, shi ya fi dacewa. Miji yana nan ga matar shi, ya yi mata wankan ta kawai shi kenan an huta. Ya sa mata likafa ne kamar yadda annabi yake faɗa. Da Allah ta'ala ya sa yana raye, Aisha ta riga shi mutuwa, Allah ya ƙara mata yadda, da ya wanke ta kuma ya mata likafani, ya mata sallah kuma ya binne ta. Haka ya kamata mu mami. Ta muka ce sai wannan sai wane dattijo wanda ya kai shekara 70 shi zai wanke gawa. Haka za a ta tafiya. Matan ma haka sai dattijai wasu Allah ya saka musu suna bakin ƙoƙarin su, amma an kasa koyon yadda ake, an saba ne ana yi, amma ya suna ta koya mana suna yin shi yadda suka ga dama. A je kuma a yi ta gaddama wani wanka gawan ma, wannan ya ce kaza za a yi, wannan ta ce a'a haka za a yi, wannan ya ce kaza za a yi. In an san yadda za a yi miyan musu a ciki, ga wanda za su yi kuma wani ma bai da alaka da wanke gawan zai zo a cika wurin wanke gawan, mutum ya fi kaza, kuma ana buɗe al'auran mamaci wanda sirri ne bai dace ba. Wanda za su wanke gawan nan su kaɗai ya kamata tsaya wurin nan, ba ka da alaka da wanke gawa koma gefe. Saboda haka ga wurin wanke gawa nan alhamdulillah akwai shi an gina, muna fata Allah saka da alkhairi. Abin da ya rage kawai a samu katon teburi a ajiye mana a wurin, shi ma wani yayi haka sai Allah ya bashi lada, saboda ya fi sauƙi wurin wanke gawan ma, me ko ajiye ta a ƙasa. Ina ga ba teburi a wurin nan. Saboda haka don Allah mutum ya yi wa kansa, in kai kai wa kanka, ba ce aka kuma in ka kai gobe za ka mutu ba, kada ka tsorata. A'a, ka kai za ka samu lada, dan za a aikin gawa ne da shi. Ga wurin nan ka je ka siya, ka ga yadda zai ɗauka, a auna, a yi shi kyakkyawa, a kawo a wanke, kai maka da lada akan wani abu. Likafanin na a ƙara a dinga kawo ana ajiyewa. Duk abin da ake wanka akwai abubuwa dama da ake nema, sabulai za a wanke hannu bayan an gama sauransu. Dan shi ma malamai sun kai sun kuma cewa wanke ga in mutum ya wanke gawa shi ma an ce ya wanka ko, to wannan wankan wajibi ne ko mustahabi ne? Wasu suka ce a ba mustahabi ba ne kuma ba wajibi ba ne ba, ba sai kayi ba, kamar Ahnaf kenan. Amma Malikiya da Shafi'iya suka ce a mustahabbi ne ba wajibi ba ne, in mutum bai ba kuma, amma dai ana buƙata ka wanke jikinka. Wasu suka ce abin da ake nufi a ka wanke duk inda ka san cewa ka taba wannan gawan ya taba jikinka, to ka wanke shi, shi ake buƙata kawai, ba dole ba ne, amma dai mutum yayi shine afdal.
Wanda kuma ya ɗauka ba wanke ta yi mishi ba, shi kuma aka ce alwala. In ka ɗauki gawan ne baka yi mata wanka ba. Duk musulunci ya koya mana wani abubuwan. Saboda haka wasu ne suke wajabta yin alwalan, cewa sai an yi ta ita alwala in dai har ka ɗauki gawa. Amma dai wankan mu san cewa ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Da kun bari mun yi karatu ba, in ba haka ba ku dinga ajiye tambayoyinku, ko ba haka ba? In ba haka ba wannan karatu yana da faɗi da yawa, sai mu wajen kusan wata guda muna yi ba. Ya yi haƙuri, zan ba da in ya rage kamar minti 10 sai a bar lokacin tambaya. To muna nan dai na ukun nan, mu duba nan ba na ukun nan, bari kafin mu wuce nambar za mu ji inda yake cewa man kafana mayyitan, duk wanda ya yi wa mamaci likafani, kasahu Allahu min sundusin wa istabraqin aljanna. Allah zai mai tufafi da wannan irin tufafi na asin da asin na gidan aljanna wanda Allah ta'ala zai baka. Ba wanda ya san kalar da irin girman wannan tufafi sai Allah ta'ala. Saboda haka idan mutum ya yayi wa kansa, to shine ana yake cewa muka koma bayani akan wannan, ya ce mas'ala ta uku kenan, hukumu takfinihi, hukuncin yi wa mamaci likafani, wajibi ne ko mustahabbi ne ko ya yake, wa kaifiyati, da kuma yadda ake mai likafanin nan. Yace wa takfinihi wajibun, yi wa mamaci likafani fa wajibi ne, a sanya mai likafani bayan ya rasu, in dai ba wa'yancan mutanen muka ambata ba, shahidi a wajen fagen fama a yaƙi, shi ana rufe shi a tufafin da ya rasu ne. Ya ce wajibin liƙauli sama, saboda faɗin manzo da yake cewa fil muhrim, ga wani bawan Allah da ya harama da aikin haji, ya sanya kayan aikin haji, allazi wa qasattu rahilatahu, wanda dabbarsa ta faɗo da shi ƙasa, ta take shi kuma ya mutu, yana aikin haji, ga kayan aikin haji a jikinsa. Annabi yake cewa wa kafinuhu fi thawbaini, ku yi mai likafaninsa a cikin tufafin nan nasa, ba wa sabo ba. Kun ga san akwai me ake ce mishi gyauto ko da kuma mayafin da yake yafa, ai su ne guda biyu kenan. To wannan shi kawai za a bar shi, ba za a sa a rufe ba, a rufe kanshi, saboda zai tashi gobe kiyama mulabbiyan, yana labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka zai tashi gobe kiyama, ba za a rufe mai kansa ba, zai tashi a matsayin kamar yana aikin hajjin ma. Allah ka azuta mu da wannan alkhairi. Yace wal wajibu sitru jami'al badan, abin da yake wajibi na yin likafani a rufe dukkan jiki ko ina, amma banda irin wannan mutum ba wanda yake da aikin hajji in ya rasu haka. Fa in lam yujad illa thawbun qasir, in ba a samu ba sai tufafi dan kaɗan gajere wanda ba zai rufe jikin mamaci gaba ɗaya ba, la yakfi li jami'il badani, gadi ra'sahu, gudi ra'sahu, sai a rufe kansa. Idan aka samu tufafin iyakarsa kawai gwiwa, bai rufe kafafun ba, to sai a ja a rufe kan, shine mafi muhimmanci. Wa ju'ila ala rijlaihi shay'un min al-izkir, sai a sanya wani abu na gamba ya rufe kafafuwan. Na haka aka yi wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma gashi bari mu ji tarihin sa, wato abun da ba abun dariya ba ne, abu ne da ya kamata mutum ya kuka, a ce ambasada na duniyar musulunci amma ya rasu bai da likafani. La hawla wala quwwata illa billah. Yanzu kana tsammanin kansila zai rasu a ce an rasa likafan da za a rufe shi? To ga ambasada na manzon Allah sallama wanda shine fara zuwa garin Madina kafin annabi ya hijira, yana koya mutane alqur'ani mai girma da sauransu, amma yau ya rasu, likafanin za a rufe shi bai ishe shi ba. Shine Mus'ab bin Umair, Allah ƙara mai yadda, yake cewa to idan tufafin bai kai ba sai a samu ganyen gamba a rufe kafar, amma kan dai a rufe shi da wannan abin da aka samu wanda bai da yawa. Liqauli Khabbab fi qissati takfini Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu, saboda kissa da muka samu da Khabbab bin Arat ya kawo wurin wato yi wa Mus'ab dan Umair likafani, Allah ya kara mai yadda, wanda a garin Makka mun san kowaye, tarihin yana da tsawo, amma a taƙaice dai dan babban mace ne, dan gida ne babba, wanda hatta 'yan mata da ke ji da kansu na Larabawa masu sharafi Ƙuraishawa, idan aka mai wanki kayansa ruwan ba a zubarwa, sai mace ta sa kayanta a dan samu ƙanshin kayansa, turarensa kawai ake nema. Amma jibi da ya imani, uwar ta ce ba ruwansa da ita, aka kore shi, aka ɗaure shi, aka yi kaza, aka tawalakanta shi. Yau gashi zai mutu ba likafan zai abin nan ba, babu shi, bai ishe shi ba. Allah ƙara mai da. To shi Khabbab bin Arad yake cewa Fa amara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya mana umarni lokacin da ya rasu za a rufe, za a mai likafani shi Mus'ab bin Umair. Annabi umarni cewa an nugaddi ra'asahu, mu rufe kansa tunda likafanin bai isa ba. Wa an naj'ala ala rijlaihi min al-izkhir, mu sanya kuma a kafarsa ganyen nan na izkhir na gamba a rufe dan kada a kafarsa. Ana buƙatar mamaci kenan a rufe jikinsa gaba ɗaya, ba su a bashi haka nan a waje in ya rasu. Wala yuqda ra'asa al-muhrim adh-dhakar, ya ce kuma wurin yin likafani idan mai harama da aikin hajji ya rasu ba a rufe kansa idan namiji ne fa, ba mace ba. Dan nawa ita mace tana rufe kanta, tana harama ne a cikin kayan da saba sawa wanda ba na kwalliya ba. Liqauli sallama, sama da faɗin wasu da yake cewa wala tukhammiru ra'asa, kada ku rufe kan mamaci idan ya rasu, musamman wanda yake harama da aikin haji, likafaninsa ba rufe kai shi, za a bar shi ne haka. Wa yakunu zalika bi thawbin, zai zama da tufafi ne guda, la yasufu al-bashara satira, wanda bai nuna fatan mutum a rufe mutum da shi. Ba a san a samu shirye-shiryen nan wanda ana ganin jikin mamaci bai da daɗi, dan samu mai kauri. Wa yajibu an yakuna min malbus mislihi li'annahu la ihjafa ala al-mayyit wala ala warathatihi. Ko ka aje a nemo kaya wanda yake masu tsada, ko da farin ne, a nemi shadda fara dal irin gizinan nan fara sal, wanda yadi ɗaya kawai zaka ji ma wajen 10,000 ne ko 5,000, za ka mana asara ai. Da kafanin nan ne za a nemo mai arhan nan wanda yadin bai fi 150 ba ko 250, a sanya min shi ne ya kamata. Ba abu ba ana ba a neman abu mai tsada a nan wurin, dan an riga an gama. Kuma kada kuma a yi wa mamatan hasarar dukiya. Wa sunna takfinin rajul fi salasi lafa'if, abin da ke sunna wurin yi wa namiji likafani shine a samu tufafi guda uku, fallen nan guda uku, bidun min qutni, a same shi kuma fari sal na auduga, abin da ya kamata kenan. Tabsudu ala ba'dha, sai a shimfiɗa na farko, a sha na biyu, a sa na uku, haka za a sa su, amma ya zama cewa fari ne kalkal. Wa yudau alaiha mustalqiyan, sai a ɗora shi haka, kwantar da shi a kansa haka, yadda za a abin da ɗin shine mustalqiyan, kafafuwansa a miƙe haka, kansa yayi haka. Saboda haka sai a sanya mishi haka. Summa yaruddu tarf al-ulya min al-janib al-aysar ala shiq al-ayman, sannan a tattaro ɓangaren hagu zuwa dama haka dai. Sun masaniya wa sasun na ɗayan, ana daɗewa, ana daɗewa, a turo wannan, a turo wannan, haɗa shi gaba ɗaya, abin da ake buƙata gaba ɗaya a lulluɓe shi gaba ɗaya yadda ba za a ga jikin shi ba. Sun mai ja'al za'id inda ra'asi, in kuma ya ƙaru a sa a ƙara rufe kanshi da shi. Sun mai yuqad, sannan a yi ƙulli, a ƙulle wurin. Falau kana za'idu aksar ja'ala inda qadamaihi, idan yayi yawa likafan to sai a sa daidai kafarsa, ƙara daidai kafar shi. Kazalika yuqad, nan ma din sai a kulle, za ku ana dauriya ko ana dan zargi, ana zarge bayan an rufe shi gaba ɗaya. Fa inna zalika asbata lil kafan, dan wani yafi tabbatuwa wurin sanya likafani. Kada a yi din ba a kulle ba, a bar shi haka ne, yana iya cirewa ana tafiya da shi. Li qawli Aisha ta, saboda faɗin Aisha Allah ƙara mata yadda take cewa kafana sallama fi thalathin, kufina sallama fi thalathin aswabin, an yi manzo sallama likafani da lifafa guda uku, bidin suhuliya, farasal aka yi manzon Allah sallama likafani da shi. Kuma suhuliya, me suhuliya? Wani kaya ne wato farisal da ake samun shi a ƙasar Yaman, saboda suna da wannan tufafin kalkalka irin su likafanin na mai kyau. To in za ka samu a yi maka irin wannan ya fi kyau. In ko ba a samu daidai wa shi din ba, ka samu dai ko da ƙasa da shi ne, amma dai zama fari ne, to babu laifi. To shine ke ce a samu wanda yake suhuliya, tufafi ne fari wanda yake tsarkakakke, ba a samunsa sai daga auduga. Shi daga auduga ake yin zallarsa, auduga ne gaba ɗaya, da shi ake likafani in son samu ne. Saboda haka sai a same shi. Kuma aka ce suhuliya an jingina shi wannan likafanin ne da Suhul ƙaryatun bil Yaman, wata alƙarya ce, wani gari ne a ƙasar Yaman. Saboda suna da wannan tufafin mai yawa, haka suke yin shi da auduga farasal, ana likafani da shi. Irin wannan tufafin ake buƙata da ke ƙasar Yaman in an sami irin shi. Allah ta'ala ya sanya mu dace. Saboda haka dai muhimmi dai a samu fari ɗin nan, jududun yamaniyan, sabo kal, a same shi a sama mamaci. Laysa fiha qamis, shi ba a yi misi Riga ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba riga a ciki, wala imama, ba kuma rawani. So da kan an yi kuma ba laifi ba ne ba, dan uku aka yi mai shi, akwai wanda ake mai biyar ma. Za a yi rawanin, za a yi mai kamar hula haka, a daɗe kan haka, a yi rawani da sauransu. To wani za kayan shi ya kai biyar, wani guda uku. Shi dai manzon sama abin da aka yi mai guda uku ne, lifafa guda uku aka rufe shi gaba ɗaya. Adraja fiha idraja, aka shigar da manzon Allah cikin wannan tufafin shigarwa. Wali qaulihi sallama, saboda faɗin manzon da yake cewa dai ilbisu min thiyabikum albayad, ku sanya cikin tufafi ku za ku sanya kaya, musamman ma ranar Juma'a ku sanya farin kaya. Fa innaha min khairi thiyabikum, saboda farin kaya na daga cikin mafificin kaya mafi alkhairi naku da kuke sawa. Wa kaffinu fiha mautakum, sai kuma manzo Allah ya zaban mana dai mu rufe mamatan mu a cikin farin kaya, saboda yana da alkhairi da yawa. Saboda haka kada a sa wani kala in ba farin nan ba. Yace wal unsa kamsatu aswabin, ita ko mace ce ana yi mata kaya biyar ne, lifafa guda biyar, namiji mun ce akalla guda uku, kamar yadda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Min qutni, ita ma daga auduga, a same shi ma na auduga, shi ma likafanin farisal. Izar, a sami izari, wato abin za a sa mata nan, me ake ce mishi? Fantari ko gyauto ne, da kuma maya abin da za a abin da shi, to za a same shi ma, to fantari ko. Wa khimar, da kuma abin da za ta rufe kanta, shine khimar, abin da ake rufe kai da shi. Wa qamis, da kuma riga, za a yi mata riga ita mace ilo. Wa lifafataini, sannan da mayafi kuma guda biyu. Abu kaga ya zama guda biyar kenan. Akwai izari, akwai khimari, akwai riga, akwai lifafa guda biyu. Abin da ya kamata kenan mace a yi mata, saboda ta fi buƙatuwar suturtuwa fiye da namiji, sai a yi mata haka. Wasabiyu fi thawbin wahid, amma idan yaro ne ƙarami, tufafi ɗaya ma ishe shi, shi a naɗe shi a cikin shi kenan an huta. Saboda haka shi yaro ƙarami fi thawbin wahid, aka mai tufafi ɗaya ya isa. Wa yubahu fi salasatin, kuma ana iya mai shi ma guda uku, ba laifi ba ne, ya halatta a yi mai tufafi uku shi yaro ƙarami. Wasagira fi qamisaini, ita kuma yarinya karama ana iya mata ma fi qamisin kai wal fafataini, ita ma a yi mata guda uku, a sa mata akwai riga, akwai kuma lafafa guda biyu wanda za a haɗa mutum a rufe shi a ciki, a naɗe shi, a naɗe dan naɗe abin da ake buƙata dai jikin mamacin nan ya ruhu gaba ɗaya. Daga ƙarshe kuma sai a yi wannan kullin yanda ba zai watse ba ko da ana tafiya. To wannan aka yi haka an yi abin da ake iyawa. In ko babu, har talauci ya kai ga babu, zai iya yi wakila a shiga wani yanayin da babu din, to sai a samu akwai abin da za a iya rufe shi, wani ganye ko wani abu, sai a rufe kafafuwan. In akwai gamba din sai a yi amfani da ita a rufe. In babu sai a samu abin da ya samu dai, kada a bar kafarsa a buɗe a ce a rufe shi a haka, babu daɗi. Allah ta'ala ka raba mu da talauci. Wannan a taƙaice kenan yadda ake likafani kenan. Kuma babu laifi a sa turare da ake sawa da sauransu, dan za a ga wani bayan an yi za a sanya mai turare, yana da muhimmanci gaya, domin musulunci addini na tsafta. Bayan ka rasu ma ana kimanta ka, ana girmama ka, a sanya maka likafani, sannan a sanya turare da sauransu. Wannan duk babu laifi a yi haka don a sa abin ya yi kamshi gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Sai mas'ala ta huɗu, almas'alu rabi'a, as-salatu ala, wannan mun riga mun yi ta ma, sallah ga mamaci ko mun yi bayanin ta, ba sai mun maimaita ba. Sai mas'ala ta biyar, ita ma mun fara taɓa amma ba mu gaba ɗaya, za mu ɗan taɓa ta. Al-mas'ala al-khamisa kenan, mas'ala ta biyar, shuruɗu salati alal mayyit wa arkaniha. Akwai sharuɗa fa. Bayan yanzu an sa mai likafani, mai rage mishi? A mai sallah. To akwai sharuɗa wanda can baya ban faɗe su ba. Wa arkani, akwai kuma rukunai wanda in ba su rukunan kuma babu wannan sallah ba ta yi ba. Wa sunaniha, akwai kuma sunan da ake buƙata a riƙe. Na ɗaya, shuruɗuha, sharuɗan wa shuruɗuha kal'ati: an-niyya, ayi niyya lokacin da zaka sharɗi ne kai niyyar sallah ta wannan janaza din. Wa taklif, wasu kace sharɗi ne kuma ya zama mutum mukallafi ne, baligi. Wastiqbalil qibla, sannan kuma a fuskanci alqibla, kada a fuskanci wani in ba alqibla ba, sharadi ne. Wa sitratul aura, da kuma su sai al'aura, kamar dai sharɗan sallah ne, tunda ita ma sallah ce ai, bambancin kawai bai da yawa, ba ruku'i ne ba sujada. Ya zama mutum ya rufe al'aurarsa, kada ya sallar janaza tsirara. Wacce nabin najasa, ya ne yanzu najasa a cikin jikinsa, kada ya sallar janaza ya ce ai janaza ce kawai tunda ba ruku'u ba sujada, ya yi ta cikin najasa, ba a haka. Sharadi ne zama kana cikin tsarkinka. Li'annaha min as-salawat, Domin tana daga cikin salloli ita ma. Wa hudurul mayit bayna yaday musalli, sharadi ne kuma a kawo gawan gaban masallata, sharadi ne wannan fa. In kana bil balad, idan har a garin ne, to a kawo shi gaban masallata su mai sallah. Ba yana unguwar sarki ba, muna nan Sultan Bello, amma shi yana wani layi, muna sallah a nan ba gawa a gaban, baiwa. Dole a kawo gawa gaban masallata in dai a cikin garin ne, abin da ya kamata kenan. Wa islamul musalli, dole kuma wa islamu al musalli wal musalla alaihi, wanda zai yi sallar ya zama musulmi ne, wanda za a yi sallah a kansa shine musalla alaihi, ya zama shi ma musulmi ne. Ha'incin da wasu ke kenan, ɗansa ne na cikinsa baya sallah, sai kawai ya rasu ya ɗauko shi ya kawo shi masallaci gaban limami a mai sallah, ya ha'inci kansa, ya cuci kansa. Don ba a haka, ko ɗanka ne, rabu da shi a je a binne shi a wata sahara kawai can, bai imani da Allah ba. In kai haka wallahi Allah zai gara ka. Ka inna lillahi wa ya mana alama fa sauran minti 5. Wa daharatihima, da kuma yake cewa dole ne kuma ya zama cewa suna cikin tsarki gaba ɗaya. Walau bi turabil udhrin, ko da da ƙasa ne inda uzuri, dan a masaba ta Malikiya ba a sallar gawa da taimama, sai dai za ta ayyana alaika, sai dai ta ayyana kai aka ce za ka yi sallah, ko ba za ka yi da ruwa ba, ba ga lafiya ko dai wani larura, to kana iya. Amma in ba haka ba, ba a sallah a mazhabin Malikiya ta gawa da taimama. Shi yasa na shi ma ya ce walau bi turabin li uzrin, sai inda akwai uzuri haka nan za ka yi taimama. Arkanuha a gurguje, sai akwai rukunai kuma na sallar janaza. Yace gashi kamar alqiyamu min qadirin, tsayuwa ga wanda zai iya tsayawa ya tsaya a tsaye, kada ya ce zai zauna, kana iya tsayawa tsaya a tsaye. Fi fardiha li'annaha salatu wajibi, saboda sallah ce ta wajibi ita ma wajibul qiyam, wanda yake wajibi ne a yi ta a tsaye, ba a yin ta a zaune. Kal mafruda, kamar sallar farilla ne inda ba larura ba. Wa takbirat al arba, da kuma yin kabarbari guda huɗu mutum zai yi. Li'annabi sallama kabbara ala Najashi arba'an, saboda manzo Allah yayi kabbarbari guda huɗu ga Najashi sarkin Habasha, kabbara huɗu ya mishi. Kaga mun samu cewa an yi din, amma kuma ba yana gaban shi ba ne wannan, an dai bashi labari ne baya nan, tunda yana wani garin ne, kaga ba cikin garin yake ba. Shi yasa malaman fiqh suke bibiyar hadisan nan. Najashi yana can Ethiopia, manzon Allah na Madina, saboda haka ya mai sallah salatul ga'ib, wanda baya nan, ko mamaci ne nan da ko da ya rasu kwana ɗaya biyu uku har zuwa wata guda ana iya mai sallah ko fiye da haka. Aka ji labarin kila ma ba mai sallah ba, sai a mai sallah, saboda garin da yake kila babu a shak akwai matsala wannan wurin. Saboda haka aka yi haka zai yi kyawu gaya. Abu na uku na kusa da ƙarshe za mu tsaya kai, sunanuha, akwai sunoninta. Ya ce wa min sunaniha, daga cikin sunnoni dai, rafa'ul yadaini ma'a kulli takbira, daga hannu a kowace kabara. Sai dai wannan ma ba kowane maza ba suke da wannan ba. Malikiya in kai ce Allahu akbar a sallar gawa sau ɗaya ya isa, kabara ta yi ba sai ka sake Allahu akbar. Amma wasu suna yi nan kakwai ta rigima da wasu, kila su wacce maza ba suke bi ko kaje wani gari da sauransu. Amma dai a mazhabin ta Malikiya in aka yi ɗaya kawai ya isa, ba a kabarbarin nan guda huɗu sai an ɗaga hannu. A'a, in kai guda ɗaya Allahu akbar gagawa a gabanka ta isa, ka yi addu'a ta farko, haka ta biyu ma addu'a ce, ta uku ma addu'a ce, ta huɗu ma duk addu'a ake yi. Amma wasu mazhabobin suna karanta Fatiha da salatin manzon Allah sallallahu alaihi a kabara ta biyu, sannan sai addu'a ta uku da ta huɗu. Amma a Malikiya gaba ɗaya daga kabara ta farko har ta ƙarshe maqamu du'a, duk addu'a ne. Dan mamacin me yake buƙata yanzu? Addu'a yake buƙata. Saboda haka su haka suke yi. Allah samu dace gaba ɗaya. Sannan yake cewa na ƙarshe za mu tsaya kai wal isti'azatu qabla qira'a, su a nan sun yadda ana iya karatu ba ayi isti'aza. Wa an yad'uwa li nafsihi wa lil muslimin, wannan kowa yana yi dukkan mazahib din, yayi addu'a ga kankin kansa, daga ƙarshe kuma yi musulmin duniya gaba ɗaya bayan yayi wa mamaci. Muna fata Allah ta'ala ya samu dace. Nan za mu tsaya, masu tambayan nan su yi ƙoƙari su yi da wuri saboda lokaci ya riga yayi. Za mu tashi mas'ala ta shida, sai a riƙe ko da na manta a tuna min. Alaikum assalam. Na'am malam sarki, sai malam kuma sai na'am.
Game da cewa kace dole ne a kawo mamacin nan in dai a garin da ya rasu ne, a garin yake, dole a kawo shi.
Na'am. A kawo shi gaban masallatan ba?
Kala wata waƙiya ta faru lokacin ciwon nan.
Na'am.
An gaya wa mamata gawarsu tana hannun gwamnati Na wannan ciwo.
Haka. Haka.
Sai aka ce mutum biyu cikin iyalin shi ake son su je su kai.
Su za su mai sallah.
Wannan ya halatta a musu salatul ga'ib?
Babu laifin da akwai uzuri da ya hana, saboda irin wannan matsalar da muke ciki. Wankan ma wani bai yiwa, kamar yanzu wanda yake da corona, za ga wankan da ke tunanin bai yiwa, sai dai a dan shashafa kawai abubuwa a mace abin nan, kamar yadda suke kuna gani ana nuna aiko yadda ake wa mai corona wankan gawa da sauransu. Ba irin wannan ba zai yi ba ne. Saboda haka za a yi abin da za a iya ne kawai. Ko wanda ya ƙone gaba ɗaya, kana taɓa shi ma yana salewa, kaga wannan sai dai kawai a ɗan abin nan, abin da za a iya yi kamar a shashafa, ɗan taɓa ruwa, ana ɗan abin nan ɗin shi kenan, yadda ba za a wanke ba dan wankan ba zai yi ba. Shi ma akwai larura sai a mai sallah haka nan. Akwai wanda ake zuwa ma ba lokaci ne, wanda za a mai ba a mai sallah ba ma an rufe shi ko ba a mai sallah ba, to kana iya zuwa ka mai sallah, shi ma ya tabbata ana yi. Dan manzon Allah ya tambayi wata baiwa Allah mai gyaran masallaci, tana tsaftace masallaci, da ta ga wani abu ya faɗa ɗauke ta rasu cikin dare. Sahabbai suka kasa gaya manzon Allah sallama, saboda ana ganin ba wata babba bace, inda cikin manyan manyan sahabbai kira da an gaya mishi. Annabi yana tambaya bai ganta ba, aka ce wannan baiwa Allah ta rasu. Ya ce, ah, me yasa ba kuma gaya mun, kun sanar da ni cewa wance ta rasu, in je in mata sallah, mu kai ta kabari abin ne ta? Suka ce, manzon Allah, kada mu dame ka ne, lokaci ya riga ya yi nisa, cikin dare ne. Ya ce, dalluni ala kabriha, ku nuna min kabarinta mana. Aka je, annabi ya mata sallah ta gawa, tana kabari. Wannan sanadiyar sallan manzon Allah da addu'arsa, kabarrukan gaba ɗaya suka sake haskaka. Saboda haka kaga ashe kenan an rufe mutum ma, an ba samu yi ba, ana iya zuwa a yi mishi nan, ana iya kuma salatul ga'ib din ma, kamar yadda manzo Allah ya wani jashi da sauransu. Saboda haka ad-darura tubihul mahzurat, matsalar rashin fiqihu ne. Larura din da take tana halartar da abin da yake da ba a yi, sai ta halatta maka. Amma in kuma illa ta wuce shikenan, kada ka zo ka yi kuma abin da ba a yi. In ya faru sai a yi, in bai faru ba sai a bar abin. Allah ya samu dace. Malam, kai ne tambaya ko?
Na'am, koma can baya.
Na'am.
Ina shafi kuɗin da za a biya na
Shi shirya gawan har a kai ta a rufe.
gawa Na'am.
Na'am.
Shi mamacin zai bar wasiya cewa a cire kuɗi a biya, ko a'a su wanda magadan shi?
Masha Allah, wannan tambaya ce mai kyau.
Su za su
Yake cewa to shi mamacin cikin dukiyar za a ɗiba ko kuwa wasiya zai yi? Wani Allah bai damar yi wasiya, wani kuma yana wasiya. Wani zai ma ce lahadi yake so a mishi, kun san ya fi wahala wurin tona kabarin, wani za mu zo kan shi. Saboda haka duk abin da za a cikin dukiyar za a mishi, a ɗiba a mai. In lahadi yake so kila ya fi tsada, ya ce 30,000 za su iya tona, ko 50 ko 100 ma, dan yana da wahala. Dan shi can kusurwar gaban ne ake tonawa da gefen dama, wannan kuwa cikin kabarin ake so a yi zurfafa shi ne shakku a sa shi. Saboda haka cikin dukiyar za a ɗiba sai a mishi duk abin za a mishi na tattala da abin da sauransu. Allah sa mu dace. Na amma ga wani can kuma shi ya fara, to bismillah.
Akwai wani abu da na gani a wani wuri a ƙasar nan namu, amma da ni ban taɓa ganin irin shi sai daga baya bayan nan suka ƙara wurin da aka je jana'iza, sai na ga mata da manya da ƙanana sun biyo maza.
Haka.
Maza a gaba sun yi sahu, mata kuma sun yi sahu a baya. Su malam ban san waɗannan mutane ba sai kawai na suka dogara akan wannan abu.
Rake gawa suka yi ko kuwa?
A wurin sallah tare da su aka yi sallah.
Babu laifi su sallaci gawa, babu laifi. Tana iya zuwa ma kabarin ma, tunda mas'ala ce, wannan mas'ala ce khilafiya cikin malamai. Malikiya suna ganin babu laifi, amma da sharaɗi ya zama wannan mamacin ƙaribuha, ɗan uwanta ne na kusa, ko mijinta ne ko mahaifinta ne, babu laifi.
Gaba ɗaya anguwar suke Gaba ɗaya anguwar ne tare da su ba.
Ha? A wannan bai dace ba. Ana maganan wanda take da kusanci nata ne rasu, a ƙyale ta, kada a hana ta.
Dan har ya kawo mata kaddama ma a wurin wasu baƙi da suka zo suke musu magana akan wannan abu.
Domin ita mace abin da yasa ai ba wani abu yasa aka ce kar ta je ba, liqillata sabrihinna, saboda ƙarancin hakurin su. Za ta iya zuwa ta kece da kuka, ta yi ta ihu, tana yaga jikinta. Kaga wannan ko ba a yin wannan. Manzon Allah ya samu wata mace ai ta je kabarin, ta tsaya kabarin ɗanta tana ta kuka, tana kaza, tana kaza. Annabi ya ce mata, haba biyo Allah, ki haƙuri. Mata ce, ƙyale ni, baka san masifa ta same ni ba. Ba ta san manzon Allah ba ne. Sai daga baya aka gaya mata, ta tafi gidansa. Ya ce ai ana haƙuri ne a farko, yanzu me amfanin hakurin ki? To wannan ake musu gudu kada su je su ga wani hali, shi yasa aka hana su. Amma ta je ziyarar kabari ba wanda ya hana ta, sai dai kar ta ta. Dan matsala ce malamai sun kai sun komo. Wasu na ce ai manzon Allah ya ce, za mu karanta gaba, manzon Allah ya la'anci mata masu yawan ziyarar kabari, zawaratul qubur. To nan ne fiqhu zai shiga.
Annabi ya ce ya la'anci mata zawaratul qubur, masu yawan ziyara ya ce. To in ta je sau ɗaya fa a wata, ta yawaita? Ko bayan wata 3 ta je, ta yawaita? Ba ta cikin wancan la'anta kenan. Aisha ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta je Baqi'a, annabi bai hana ta ba. Shi kenan, ba haramun ba ne. Amma dai idan har an yi mutuwa ne zuwa wurin wannan, to sai in karibinta ne, na kusa da ita ne, mijinta ne ko wanta ne ko mahaifinta ne, wannan babu laifi. Amma ba haka nan kawai mata su dinga tururuwa zuwa makabartan an yi mutuwa, wannan kuskure ne. Sai karibi ha.
Malam, kamar yadda ya yi bayani a kan Kamar yadda ya bayani da ya yi na wannan sallar na mata ne.
Na'am. Eh.
Malam, abin da ya wajabta cewa mata ahali su sallace shi a gida kafin a fito a sallace shi. Don na ji kamar wasu suna bayani cewa mata sukan iya sallaci mamaci a cikin gida kafin a fito da shi a
Kowace ta mai sallah ko kuwa su samu limamiya? Ai ba ta limanci ai, sai dai ta bi, amma ita ba ta limanci, sai dai ta bi. Amma dai yin sallar ba laifi ba ne mace ta yi wa gawa sallah, sai dai kuma yadda za su fito da sauransu shine matsala din. Yauwa, za a tsaya kada su cakuɗa, domin abin da ba buƙata kenan a zo a cakuɗa an ce ana sallar janaza da maza da mata a wuri guda, bai dace ba. Suna gefen su, su suna wannan, babu laifi. In kuma karibinta ne na kusa, ita tana iya zuwa ta kai ziyarar ta mai addu'a a kabarinsa, babu laifi. Amma idan wanta ne ko kaninta ne, dan uwanta na kusa ko mahaifinta, wannan babu laifi. Na malam. Haka. Haka yayi mana, yayi. Amma dai a Malikiya su gaba ɗaya babu wannan. Kawai in ka ce Allahu akbar shine ka yi addu'a kawai. Kabara ta biyu ma ka yi addu'a, ta huɗu haka, ta ƙarshen ma gaba ɗaya. Duk wanda ka yi mafi ƙaranci Allahumma gafirhu warhamhu. Amma dai wannan ya kyauta, za mu karanta ta in Allah sa akwai lokaci. Shi mai Izziya ya kawo ta, ya kuma kyautata. Alƙairawani ya yi abin da yake iya gaskiya, ya yi ƙoƙari ya kawo addu'o'in da ake yi in kana iyawa. Amma mutane ba za mu yi haƙuri ba gaskiya mu tsaya da wannan addu'o'in, suna da yawa. Shi yasa kai abin da ya sawwaka, kada ka ba mutane wahala. A ɗan daidaita daidai da kuma a yi gaggawan ta yi yawa. Duk da cewa suna ganin cewa ba a so a tsawaita kuma da yawa, saboda shi wannan mamacin in na kirki ne yana ƙoƙarin a kai shi, a kai shi, ko kuna ɓata mai lokaci. Kawai mutum ne mutu a nan nan ka ce kai shi Yola, ka ba shi wahala. Shi so yake yanzu a kai shi ya samu rahama Allah, a kai shi abin da shi ya je gidansa ya huta. Nan wahala kuke ba shi. In ku mummunar gawa ce ba ta so ma a kai ta, tana ce abin nan, tana a jinkirta, a jinkirta. Wancan kuna ce kaddimuni kaddimuni, ko kai ni gidana mana, kai ni gidana mana. Saboda haka sai a yi daidai wa daida. Amma kowace addu'a kai ba dole aka ce wai sai addu'a kaza ba, amma dai zama addu'ar ta nema mai gafara ne. Allah ka mai gafara, ko da yaren kai yayi, Allah ka mai gafara, kai mai afuwa, ka tabbatar da shi lokacin da za a tambaye shi kaza kaza kaza, haka dai. Shikenan ko? Allah muke roƙo ya sa mu dace. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Saboda haka mun zo za mu ci gaba, sai a yi haƙuri. Bayanan suna da yawa ne, mu yi haƙuri mu ƙarasa bayanan daki daki, saboda ina buƙatar bayanin. Allah taimake mu gaba ɗaya. Abubuwan da muke yi na alkhairi Allah ta'ala ya karɓa mana, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana. Da'awa da ake shiga, Chief Imam yake ƙoƙari da shi Dr. Ahmad, muna fata Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa a samu nasara cikin wannan aiki da ake ciki. Mu yi ƙoƙari mu yi addu'a Allah ta'ala ya ba da nasara. Wannan kashe-kashe da ake faruwa Allah ta'ala kawo ƙarshen sa. Ya Allah ta'ala kawo ƙarshen sa. Wanda ba su gane ba, ba su fahimci inda aka dosa, muna fata Allah ya fahimtar da su, su gane, su ma su taimaka don wannan da'awar ta ci gaba. Allah ka taimaki mu taimakon gaba ɗaya. Akwai marasa lafiya, Allah ba su lafiya. Wani suka cikin yanayi ga su kuma da ake riƙe da su har yanzu, muna fata Allah ya kwantar da su. Mu kuma da mu shiga cikin wannan matsala, muna fata Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Abin da yake damu Allah ka mana maganin sa. Wannan cuta da take ta afkuwa a cikin al'umma, corona nan, muna fata Allah ya raba mu da ita. Allah kai mana katanga ƙarfe da ita. Wani suka kamu Allah ka ba su lafiya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ruhumaka ruhumaka bina ya rabbal alamin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.